Wannan tafsiri namu, kamar da na faɗa a da, zan gabatar da shi a unguwar Gaida cikin garin Kano, to amma bisa izini na Maulana Sidi Musa Kasiyuni na zo wannan gari domin na gabatar da wannan tafsiri a wannan zawiya. Da haka wannan wato za mu iya cewa abinda manya suka hango ba mu san menene ba, amma zai zamo akwai sirrul qadari a ciki kuma akwai alkhairi a cikin sa bi'idnillahi ta'ala. Ba zan shiga cikin karatu ba sai na addu'a ga shugabanni, saboda an samu sauyi na gwamnati. Da haka a irin wannan darasussuka namu ba wata gudunmawa da za mu iya bayarwa irin addu'a ga waɗanda Allah ya danka amanar mu a hannunsu, akan Allah ya riko da su cikin sauke wannan amana. A wannan gari na Mina, ko na ce wannan jiha ta Neja, Mallam Muhammadu Umaru, wanda Allah ya bashi nasarar zama gwamna na wannan jiha mai albarka, khususan muna addu'a gare shi, Allah ya riko da hannunsa cikin sauke wannan nauyi, Allah kuma ya sa a ce gwamma da aka yi da dukkanin sauran matakai na kujerun siyasa, tun daga kan sanatoci zuwa kan 'yan majalisu na jiha zuwa kan 'yan majalisu na tarayya gaba ɗaya, da dukkanin wato jihohin nan namu na Najeriya, musamman jiha ta Kano, wacce muke addu'a akan wanda Allah ya bawa wannan mulki nata, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya riko da hannunsa cikin wannan mulki, Allah ya fitar da shi kunyan mu, ya fitar da mu kunyarsa, alfarma shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka kai tsaye za mu shiga cikin tafsiri bayan gabatar da wannan takaitacciyar muqaddima. Alaramma Malam Umar ko ya samu karasowa, shi ma muna mai addu'a Allah ya buɗe ƙirji, Allah ya saka da alkhairi. Daga nesa ya taho ƙwarai, shi sa ya sami wato makara. Wannan tafsiri jama'a, kamar yadda kowa ya sani, kowane malami da irin manhajinsa, kowane malami da irin manhaji da yake ɗauka wajen gudanar da tafsiri, abinda ake kira methodology, method na tafsiri. Akwai method iri-iri. To amma zan iya cewa ni ba ni da takamaiman wani manhaji da nake ganin a kansa zan gudanar da tafsiri na. Na gabatar bara, kuma bana ma ina roƙon Allah ya datar da ni cikin gabatar da tafsiri cikin haɗa dukkanin manahiji. Me nake nufi da wannan? Lokacin da a manhaji na tafsiri, wanda mun sani daga manhaji akwai wato usul a cikin manahiji na tafsiri, akwai at-tafsiru bil ma'thuri, akwai at-tafsiru bil ra'yi al-mahmud. Ko da yake bil ma'thurin ya rabu gida-gida, bil ra'ayin ma ya rabu gida-gida. An fahimta? Idan ka ce at-tafsir bil ma'thur, ana nufin tafsiri da abin da aka ruwaito. Lokacin da zaka jawo aya daga cikin ayoyin Alkur'ani, to sai ka koma cikin abin da aka ruwaito wajen fassara wannan aya, ka gaya mutane wannan aya ga abin da take nufi. Saboda me? Saboda aya da ta zo a wuri kaza, a nan ba kaza, a sura ta kaza, daka wannan aya tana fassara wannan aya. Shine mataki na farko kenan, abin da ake kira tafsirul Qur'ani bil Qur'an, fassara Alqur'ani da Alqur'ani. Sannan akwai fassara Alqur'ani da hadisi, tafsirul Qur'ani bil hadith. Idan ka janyo aya, sai ka nemo wato hadisin da take wato yake sharhantar wannan aya din, sai ka alakanta su, sai ka fassara. Akwai tafsirul Qur'ani bi aqwalis sahaba, wato fassara Alqur'ani da zantuka na sahabbai, musamman waɗanda aka ruwaici tafsiri a wajensu, kamar Sayyidina Ibn Abbas radiyallahu anhu, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu da sauransu. Uwa uba kuma babul ilmi, al-Imam Ali karramallahu wajhahu. Da haka akwai wato wannan nau'i wanda daga tafsirai, akwai tafsirai sun tsaya ne a wannan tsari. Sannan akwai at-tafsir bil ma'thur, afwan, tafsiri da ra'ayi, ra'ayi sun biyu. Akwai tafsiri bil ra'ayi, sannan akwai tafsir bil ra'ayi.
Zambata wanda ke abin zargi. Duk da cewa wasu daga malamai suna ganin tafsiru bil abin da aka faɗa shi ma tafsiri ne da ra'ayi. Misali, idan ka ɗau Ibn Kathir, tafsirin Ibn Kathir yana ƙoƙari ƙwarai wajen idan ya kawo aya ya biyanta fassara wannan ayar da wasu daga ayoyi daga Alƙur'ani. Aya 5 ce, aya 7 ce, ko abin da ya kama da wannan. Idan ya gama kawo ayoyi da suke fassara ayar da yake magana a kai ko ayar da yake a kanta, sai ya tafi zuwa ga tekun sunna ta shugaba sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai, sai ya ga wani hadisai zai kwaso waɗanda za su sharanci wannan aya ɗin. To a nan shine idan ka ce at-tafsir bil ma'thur shine fassara alqur'ani da abin da aka ruwaito. Al-ma'thur ay ma uthira 'anil nabi sallallahu alaihi wasallam. In kaga dama ka ƙara da wa ma uthira 'anis sahabati wat tabi'in, da abin da aka ciro na fassara alqur'ani daga sahabbai da tabi'ai. To wannan tafsirin da Ibn Kathir yayi da yake kawo mana ayoyi rututu ƙarƙashin aya ɗaya, ya kawo mana hadisai rututu ƙarƙashin aya guda ɗaya don fassara ta, a ina ya ciro? Za ku ga ba ciro waye a wani waje ba, ijtihadi ne na kansa. An fahimta ai? Mafi yawa ijtihadi ne na kansa. Dan haka idan aka takaita ma'anar at-tafsir bil ma'thur, wato fassara alqur'ani da abin da aka ciro daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to dole sai an sami isnadi. Wannan isnadin kuma zai ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fassara aya kaza da kaza, ko ya fassara aya kalma kaza ta zo a cikin aya kaza da kaza. Wannan shine ainihin ma'anar al-ma'thur da ma'anar ma uthira 'anil nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin da aka ciro daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma mu samu hadisi wanda yake cewa aya kaza ga abin da take nufi, an ruwaito daga wane daga sahabbai, to nan ya zamo ma uthira 'anis sahabi, tafsirin da aka ciro shi daga wato ɗaya daga sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ko kuma me a ce ga wani tabi'i daga tabi'ai shi ma ya fassara wannan ayar da wani abu, an wane an wane an wane ya ce kaza, to shi ma sai mu ce wannan tafsiri ma'thuri ne, bi ma'ana uthira ani tabi'i, an ciro shi ne daga tabi'i. An fahimta? Amma dan mai tafsiri ya bi da tafsirinsa a tsari na idan ya kawo aya ya wato biyanta ya kawo rututu daga ayoyin Alkur'ani wanda suke fassara wannan ayar, in dai da kansa yayi to wannan ba ma'thuri ba ne. An fahimta? In dai istihadin kansa ne ba ma'thuri ba ne, inda bai kawo riwaya ya ce an wane an wane ba, an wane ga abin da ake nufi ko kuma ga fassara ta wannan ayar. Da haka zai zama daga nau'in tafsir at-tafsir bir ra'ayi al-mahmud, tafsiri da ra'ayi mafi kyau, ra'ayi abin godewa. Saboda me? An ga fassarar, wato an ga kyan fassarar aya kaza da aya kaza, ko an ga kyan fassarar kalma kaza wasu take cikin aya kaza da kalma kaza wasu take cikin aya kaza. Me nake nufi da ba zan ɗau manhaji ɗaya wajen gudanar da tafsiri ba? Saboda wato ƙwarewa tana ga malamai. An fahimta? Takhassusi na mutafanninai ne. Da haka ɗalibin ilimi idan ya ce zai ɗau manhaji guda ɗaya, akwai yiwuwar wato mota za ta iya ƙwace masa. An fahimta? Da haka tun daga kan wato misali almanhajul bayani, almanhajul tahlili, ko ma almanhajul balaghi da sauran manahij wanda malamai suke bi, wani ya ɗau wannan, wani ya ɗau wannan, wani ya ɗau wannan. Misali ne muku bayani ƙarara, na saba muku misali, Larabawa suna cewa bil amthilati tattadihu al maqasid, da saba misalai ne abin da ake nufi yake bayyana tarwai. Daga malamai in kuna sauraron su, da akwai malamin da inda yafi ba da ƙarfi a tafsirinsa shine wato ilmin qira'a, ilmul qira'at. An fahimta? Saɓanin ruwayoyi na Alƙur'ani. Saboda me? Anan takhassusin sa yake. Shi kuma takhassusi baya ɓuya. Ba ni zan ce na zaɓi kaza Ko na zaɓi manhaji kaza ko ɓangare kaza ba. In dai mutum ya yi specializing a wani ɓangare, to in ya zo yana karatun, shi ba ma zai san ya shiga specializing nashi ba, ba zai san ya shiga takhassusinsa ba. An fahimta ai? Motar karatun ce ya ta ƙwace ta bi da shi hanyar takhassusinsa. An fahimta? Akwai malamin da za ku ga shi kuma wato almanhajul qasasi shi yafi ɗauka, shi yafi hawa kai, wato tsari ko na ce manhaji na kissa ta alqur'ani. Kissa ta alqur'ani sai ya ɗaukan ma aya ɗaya, idan tana da sababin nuzul sama da biyar ko 10, zai kawo ma duka da sabanin da yake cikin su. Idan da wata kissa wacce ba za ka fahimci cikakkiyar ma'anar aya ba, sai ya kawo ma ita duk tsayinta, ko da ta kai mujalladi zai sauke ma ita. Akai kaza, akai kaza, akai kaza, in yana bayarwa ka ji kamar a gabansa akai. Haka ne, akwai malaman da a nan suka kware kuma a nan aka yi musu baiwa. Akwai waɗanda ilimin Arabiyya sun tumbatsa, abin da ya shafi lugha ta Larabci da balaga ta da adabinta da wato dukkanin abin da ya shafi wannan ilimi na lugar Larabci, da haka za ka ga sun fi ba da ƙarfi a nan, musamman waɗanda ɗaliban ilimi waɗanda suke da alaƙa da Arabiya ya zama su ne mafi yawancin ɗaliban makarantar. Da haka idan ana musu irabi za su fahimci me ake nufi, idan an shiga rigimar sarfu, rigimar ishtiqaqi, sun san me ake nufi. An fahimta ai? To akwai waɗanda wannan manhajin suke bi da sauran manahiju. Kan na tsawaita muku, me nake nufi da cewa wato zan tattara manahijin ne duka? Ina nufin duk inda na ga cewa zai fi dacewa mu ɗau manhaji kaza, ko kuma muna da abin cewa, ko akwai abin da idan mu ya iya leƙowa kuma wanda ba zai bazama makaranta ba, a ɗau wani layi wanda makaranta za ta fashi don akan yi haka, ko kuma abin da zai yi nauyi a ƙwaƙwalwa, duk za mu kauce wannan abu. An fahimta ai? Yauwa, idan manhaji ne na fiqhu, fito da fiqhun aya za mu ɗauke shi. Sannan idan wani abu ya kama na sababin nuzuli, shi ma za mu taɓa. Idan wani abu ya kama na i'rabi na nahwu, shi ma za mu shiga mu taɓa. An fahimta ai? Za mu ɗan yi cap da mai, mu taɓa can, mu taɓa can, mu taɓa can, domin me? Mu ga mai fa'ida. Da duk inda muka ga manhaji kaza zai fa'idantarwa a zatanmu, kyakkyawan zatanmu, to za mu ari wannan manhaji domin mu yi amfani da shi. An fahimta? Da haka wannan shine tsarin da nake so na gudanar da karatun. In ni kuma zan yi wa manhaji na suna, an fahimta, to zan yi karambani na sa mai suna da almanhajul babbagha'i. Almanhajul babbagha'i, an san babbaga? Aku. An san akun kuturu? Aku mai maimaita abin da ta ji. To ni manhaji na bai wuce wannan ba. Abin da muka ji shi muke faɗa, abin da muka ji daga malaman mu, ga su Liman na Malam Salisu mai Dala'ilu, shi za mu zo mu maimaita mu. An fahimta ai? Da haka wato ba malamai ba ne ba ballantana mu bahasi ko mu ce za mu duba wani abu ko mu leƙo wani abu. Wannan shi ne. Malaman wato research and method sukan kira shi da almanhajul mutakamil. Almanhajul mutakamil. Da fatan Allah ya sanya mana wato albarka cikin abin da za mu gudanar, kuma ya riko da hannunmu cikin wannan karatu. Na yi wata babban mutuwa cikin manhajinku, wato akwai manhaji na tafsirul ishari, shi ma ya kamata mu taɓa shi a cikin wasu daga ayoyi. Tafsirul ishari wanda shi muka gada daga iyayen mu sufai. At-tafsirul ishari suna kiransa at-tafsiru bil fayd. To amma shi ma at-tafsiru bil fayd ba karambani za mu da kanmu ba, a'a, za mu gano abin da su magabatan suka yi, an fahimta, sai mu faɗa insha Allah. Da haka wannan shine, kuma kowa ya san masharabinmu da aqidarmu da muke tafi a kanta, kamar yadda wato Ibnu Ashir yake faɗa ko a cikin Al-Murshidul Mu'in: wa ba'du fal'aunu min Allah al-Majid fi nazmi abyat lil ummi tufid fi aqd al-Ash'ari wa fiqh Maliki wa fi tariqati al-Junayd as-Salik. Da haka wannan ita ce mazhaban mu, ita ce masharabin mu, ita ce aqidar mu. Za mu tashi aya ta 203 cikin Suratul Baqara. Wani abin da ake kira fa'ali, inji Larabawa, alfalu ko mu ce arashi. Arashi. A wacan shekarar mun kwana kan bayanin hajji. Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna al-hajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Sai muka wato muka kwan ba tare da mun je inda ya kamata ba, saboda wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat yana da alaka da karatun da ya gabata. To amma ina tunawa a lokacin mun samu makarar fara karatu da kuma wato yanayin mahalarta da malam da yake wajen, da haka ya zama dole a takaita karatun, sai zan muka kwana an. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat ɗin nan bayani ne akan Mina. Sai Allah ya kadarto mana ci gaba da wannan karatu a garin da ake kira Mina. Daga muna fata wannan ya zamo wato arashi da kuma wato wani sirrul qadari cikin ɗauko wannan karatu daga garin Kano zuwa wannan gari na Mina cikin Niger State. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Dan haka zan so Al-Ramma ya sake maimaita mana waɗannan ayoyi domin mu shiga cikin tafsiri kai tsaye. Bismillah ar-Rahman.
Insha Allah karatu zai tashi a suratul Baqara aya na 203.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah subhanahu wataala yake gaya mana a cikin littafinsa mai tsarki, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Wadhkurullaha, wa ambata Allah ya ku mahajjata, fi ayyamin ma'dudatin, a cikin kwanuka waɗanda suke ƙididdigaggu, ababen ƙirgawa. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Me ake nufi da uzkurullah? Ana nufin wato yin kabbara a cikin ayyamut tashriq. Allahu akbar, Allahu akbar. An fahimta? Sannan ana nufin wato yin kabbara a lokacin jifan shedan, arrami bil jamarat ko? To wannan shine Allah ke cewa mu ambace shi a yayin wannan aiki. An fahimta? Ayyaman ma'dudat a wata ayar, wannan kuma wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. A Qur'ani akwai ayyamu iri biyu masu kamanceceniya. Akwai al-ayyamul ma'dudatu, akwai al-ayyamul ma'lumatu. Al-ayyamul ma'dudatu da dal ma'dudat su ne kwana uku na bayan sallah, wanda ake kira ayyamu tashriq. An fahimta? Ayyamu at-tashriq, kwanuka na shanyar rana. Me yasa ake kiransu da ayyamu tashriqi? Ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah. Suka ce li annan nasa kanu yusharriquna fiha luhumahum, saboda mahajjata a wannan rana ko kuma mutane bi ma'ana musulmi a duk inda suke a duniya bayan yin layya a wannan lokaci ne suke shanya naman su a rana. An fahimta? Kanu yusharriquna fiha luhumahum fi shams, sun kasance suna shanya naman su a rana. Don kaga dama idan an ciro tashriqi daga wannan ma'anar, to a mafhumi kuma kwanukan gyaran naman sallah. An fahimta? Daga malaman tafsiri akwai wanda suke faɗin wannan cewa saboda wannan dalili ake kiran waɗannan kwanuka da ayyamu tashriq. Kwanaki ne guda uku. Ɗaya ga sallah wanda yake kama 11 ga watan Dhulhijja ko Dhulhajji, duk wanda ka faɗa daidai ne. 11 gare shi, 12 gare shi, 13 gare shi. Kwanuka nawa kenan? Kwanuka uku. Su ake kira da al-ayyam al-ma'dudat, wanda ake kiransu da ayyamu tashriq. Sai kuma al-ayyamul ma'lumat, wanda Allah yake faɗa li yashhadu manafi'a lahum ko wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'ami fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir.
Su ne kwanuka 10 na Dhulhijjan gaba ɗaya. An fahimta? Kwanuka 10 na Dhulhijja wanda Allah yake rantsuwa da su, wal fajr wa layalin ashr. Malamai suka ce ainihin su tara ne, amma Allah ya cika su 10 saboda a sami cika. An fahimta? Da haka su ake kira da al-ayyamu al-ma'lumat wanda suka zo a cikin wannan aya. Da haka fi ayyamin ma'dudat ana nufin cikin kwanuka guda uku na bayan sallah. Ku ambaci Allah. Ambatan nan kuma ambato mai yawa. Kun san addini idan ya baka umarni to kuma zai wasafta ma yadda wannan umarni zai kasance. Addinin musulunci bai ban mu saka ba. Komai an tsara mana shi don mu yi shi bisa ka'ida. Har mu'amalan mu a ban daki an gaya mana ya ake so mu yi ta. Haka ne? Da haka shi kansa zikiri mai yawa Allah ya ce ai. Udhkurullaha dhikran kathiran wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Da yawa da yawa da yawa. Kai cewa ma yayi karanta ambatan Allah alama ce ta munafiki. An fahimta? Da haka waɗannan ranaku dukkanin rayuwarmu wato rayuwa ce ta ambatan Allah. Dukkanin sakan na ambatan Allah ne, duk minti na ambatan Allah ne, duk awa, duk rana, duk sati, duk wata, duk shekara. To amma ga wani lokaci, ga wasu kwanuka wanda Allah ya waro su da ambato saboda fifikonsu da bambancinsu daga sauran ranaku. Ya ce lallai mu yawaita, bi ma'ana mu ƙara kan wanda muke yi. Saboda me? Saboda waɗannan ranakun ba kamar sauran ranaku suke ba. An fahimta? Da haka ranaku ne na zikiri. Shi yasa za ku ga tun daga fitowar mu zuwa masallacin idi ake buƙatar takbir, wanda a yau wannan yana so ya zama ƙauyanci. Sai ka biyo hanya ga mutane wasu na tafiya suna hira, wasu daman kallo suka fito ba ma sallar ba. Mutane suna kunyar ambatan Allah a bayyane. So ake a biyo kwarro kwarro, lungu lungu, kan tituna ana ta ambatan Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Abinda ake buƙata gare mu kenan. Shi yasa bayan idar da dukkanin salloli na farilla a cikin waɗannan kwanuka, shi ma ana idar da sallah abinda ake so a barke da takbiri, a barke da tahmidi, a barke da tasbihi da hailala. An fahimta? Da haka mu daina jin kunya ambatan Allah. Allah yana so ambace shi a fili ba tare da jin kunyar kowa ba. Lokacin da wani zai hau mimbarin siyasa ya kira sunan jam'iyyarsa, shi bai ji kunya ba. Lokacin da wanda yake tallan magani zai zo tsakiyar kasuwa ya rinka kiran sunan maganinsa da irin maganin da wato da irin cututtukan da maganinsa yake maganta, shi bai ji kunyar yin haka ba. Sai kai da kake ambatan mahaliccinka. Da haka mu daina jin kunyar ambatan Allah. Mu ambace shi, mu ɗimauce da sansa, mu zan bayan haƙiƙa, mu cimma maqamu ihsanu. Wannan shine abin da ya kamata. Da haka wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Shi yasa Allah ya tattara duniya gaba ɗaya dan ambace shi. Ba wani abu ba ne hajji, manasiku aiki ne da kuma zikiri. Aiki ne da zikiri. Idan a nan kana jin kunyar zikirin Allah, zaka je inda in wayewa ce za ga wanda ya fi ka wayewa, bai ma san waye a damansa ba, waye a hagunsa ba, banda takbiri ba abin da yake. In kuɗi ne za ka ga wanda ya fi ka kuɗi, idan mulki ne za ka ga wanda ya fi ka mulki, ya rasar da samuwarsa gaba ɗaya, ya narke a harar Allah. Wannan shine abin da ya kamata ya zamo wato mu rinƙa yi. Da haka faman ta'ajjala fi yawmayn, zaman Mina, an fahimta, wanda ake yi ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah. Allah yake cewa wanda ya ga zai gaggauta jifa a cikin kwana biyu, bi ma'ana a ɗaya ga sallah da biyu ga sallah, to fala ithma alaihi, babu laifi gare shi. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta yin hakan, bi ma'ana ya jinkirta jifansa, yayi shi cikakke kwana ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, uku ga sallah, shi ma babu laifi kansa. Bi ma'ana da yi biyu ga sallah a kammala, inda ana yi ne bayan zawali, ko idan kai jifan ranar idi, haka ne jifan jamaratul Aqaba, to kuma zaka jira, zaka kwan washe gari amina, zaka tafi zuwa ga wato jamaratu, kai wannan jifa bayan zawali, sannan rana ta biyu ma kai bayan zawali, sannan rana ta uku ma kai bayan zawali. An fahimta? Da haka cikin wannan akwai rukhsa, Ko ka taƙaita ka gabatar da su duka a cikin kwana 2, ko kuma ka yi su cikin kwana 3. Wato shi aikin haji jama'a da umra ya fi buƙatar a yi shi aikace, duk wani aiki ma na wanda ke buƙatar practice, an fahimta. Da haka mafi yawa idan aka yi waɗannan karatuttuka, ina ba da shawara wato mi browsing, wanda yake da waya zai iya browsing ya ga yadda ake gudanar da aikin haji. Ana nunowa satellite live ma suke nunawa a ranar, haka ne duk wasu manasiku ana haskowa. To amma saboda watakila da larabci ake yi, ko kuma mutum ba a yi mai ba a sako wani yana jawabin nan gashi me ake ba, nan ga abin da ake aikatawa, zai zama kawai kallo muke. Wasu ma suna ɗaukan duk waje ɗaya ne, wanda ba haka ba ne ba, an fahimta. Wanda ita Mina tana da wato tana gabacin Makka ne, tana gabacin Makka, an fahimta. Don haka fatan da muke Allah kowa ya kai shi anan. To amma kafin mu je din mu gani a aikace, mu ga yadda ake. A Kano an yi wani tsari mai kyau ga mahajjata, ban sani ba ko akwai anan. Akwai hajj camp da aka yi, aka kirkiri manasiku na haji wanda ake zuwa a rehearsal. Ban sani ba ko ana yi, hukumar haji akwai anan ko? To masha Allah, alhamdulillah. To nan lallai yana kusanto da nesa, yana sauƙaƙewa ƙwarai da gaske. Da kaje kawai zai zamo kamar wato za a iya cewa ka yi 50% ne, za ka ƙarasa 50 a aikace. Da haka a wannan shi ne jifa na jamarat, an fahimta, wanda ake tsintar tsakonkwani guda bakwai ko guda bakwai. Duk da in ka ɗibi bakwai sai ka tabbatar kowace bakwai ta samu wannan bangon sannan kai jifa. Da ɗaya za ka jefa ka ga ba ta kai ba, to sai ka sake ta, sai ka sake. Shi yasa mafi ƙarancin tsakuwar da alaji zai amfani da ita tsakuwa 49. Za ku yi mamaki ga wanda suka je aikin hajji ko suke kallo, wato irin tsarin da aka yi wa abin a da wanda ya ga hotuna na da ko suka je shekaru da suka wuce, waje ne ɗan ƙarami, waje ne ƙarami ƙwarai, yana da fuskoki guda uku wanda dama su ake jifa. In ka jefi wannan fuskar yau, gobe ka koma ka jefi waccan, jibi ka koma ka jefi waccan. To amma saboda cikowa da ake samu wata ta kai ga rasa rayuka da wahalar aikin, to sai ƙofar istihadi ta buɗe. Da haka aka yi istihadi wajen faɗaɗa manasik wajen waɗannan ayyuka. Shi kansa haramin ai za ku ga an faɗaɗa shi. Yanzu harami hawa hawa ne. Duk da wasu suna fatawar cewa in dai ba a ƙasan nan kai ba bai ba, amma addini yusru, shi addini ɗan sauƙi ne. Al'umma nan take taruwa, in dai ba an tafiyar da irin waɗannan ayyuka da abin da zamani ya zo da shi ba, to ayyukan za su yi wahala, za su sami wato tsanani ƙwarai da gaske, ta yadda za a rasa rai ko kuma a jikkata. Allah ko baya nufin mu da wahala. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Zaka wannan shine. In ka je zaka ga jamarat yanzu hawa biyar ne, hawa biyar ne, kuma kowane hawa ya kai mita 12 tsayinsa, ya kai mita 12. Kuma wani tsari da suka yi, su tsakon kwanin in an zo an wato an ɗebo su, kana jefa su suna tafiya kuma suna kuma haɗe kan suna tattarewa, an fahimta. Da haka lallai an yi modernizing tsarin ƙwarai wajen gudanar da waɗannan ayyuka ɗin. Da haka abin da zan ƙara da shi shine arramiyu, jifa, an fahimta, wanda ake yi da ake kira jifan shedan. Jifan shedan, me haƙiƙanin ma'anar jifan shedan? Shin shedan ɗin ne ake jifansa? Shedan ɗin ne a wajen ake? Da farko dai kamar da na gaya muku, da al'amudi ne ma gaba ɗaya, al'amudi ne, kaurinsa bai fi teburin nan ba, a tsaye mai fuska uku, an fahimta. To amma yau gashi an zo an faɗaɗa shi, an yi gini ma keke, za ka iya kiransa ma zankwaye, dan zankwaye aka yi manya-manya, sai da daga duk inda kake yanka jefa zai kai. Haka ne? To me ake nufi da jifan shaiɗan? Da farko dai mu koma hadisin Ibn Abbas, Allah ƙara yadda gare shi, wanda yana nan cikin Sahih Ibn Khuzaima da Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim. Za mu ga hadisin Ibn Abbas wanda yake cewa Yana cewa lamma ata Ibrahimu Khalilullahi almanasika arada lahu ash-shaytanu inda jamratil Aqaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da badadin Allah Annabi Ibrahim ya tafi zuwa aikin hajji, wato ya je zuwa ga aikata manasiku, an fahimta, na hajji, sai shaitan ya bayyana gare shi, sai shaitan ya bayyana gare shi a daidai jamratul Aqaba. Faramahu bi sab'i hasayatin hatta sakha fil ard. Sai Annabi Ibrahim ya ringa jifan shaitan da tsakon kwani guda bakwai har sai da shaitan ya nitse a cikin ƙasa. An fahimta? Ana cewa sakhat qadamu dabbati ay ghasat biha fil ard kenan. Sakhat qadamu dabbati fil ard ay ghasat fiha ko ghasat biha. Idan kafar dabba ta shiga cikin yashi, cikin ƙasa ta riƙe, to sai a ce sakhat alqadam. An fahimta? Ko sakha zilfuha ko abin da ya kama da wani. To har sai da shaidan ya nitse a cikin rairayi. An fahimta? Hadisi ya ci gaba da cewa thumma arada lahu inda aljamarati الثانية، عند الجمرة الثانية فرماه بسبع حصيات حتى ساخ في الأرض. شيطان bai daddara ba, ya kuma bijira, ya bujiro ga Annabi Ibrahim alayhi salam a wato nahiyar jamara ta biyu, nahiyar jamara ta biyu. Da haka Annabi Ibrahim ya kuma jifansa da tsakon kwani guda bakwai, sai ya kuma bayyana gare shi. An fahimta? Thumma arada lahu inda al-jamrati ath-thalithati farmahu bi sab'i hasayatin hatta saqa fil ardi. Wannan abu ya faru sau uku. Shedan ya fito, Annabi Ibrahim ya jefe shi da tsakon kwani guda bakwai. Da haka wannan sunnar ta Annabi Ibrahim ita muke raya. Duk da akwai riwaya wacce take cewa lokacin da Allah ya umarci Annabi Ibrahim da ya yanka ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, falamma aslama ko wa tallahu lil jabin. Lokacin da wannan qadiyar ta faru, lokacin da Annabi Ismail yake cewa ya abati fa'al ma tu'mar, satajiduni insha Allah sabiran wala asi laka amra. Sabiran, satajiduni insha Allah sabiran. Wannan tawakkali, wancan cikin suratul Kahfi ne. Wannan tawakkali wanda Annabi Ismail yayi, to a wannan lokacin da shi Annabi Ibrahim alayhi salam yake so ya yanka ɗansa saboda mafarki da yayi yana yanka shi, shi kuma kun san mafarkin annabawa gaskiya ne. Subhanallah, ku ji wata jarraba malam ta Allah. Mukami ne malam, annabta ƙarshen mukami kenan. Nasu ba irin namu ba ne, matsayin su daban namu daban. Su mafarkin su gaskiya ne, duk abin da suka gani a mafarki umarni ne, bai gaza a turo mala'ika ya ce ya kai annabuwa na yi kaza. Daka Annabi Ibrahim ya gani a mafarki, yana ba ma ya gani ba ne, yana ta gani ne, mafarkin ne yana maimaituwa. Inni ara ya ce fil manami anni azbahuka fanzur ma za ta. Daka kai tsaye ya tafi dabbaka aikata wannan umarni na Allah subhanahu wataala. Daka har lokacin da Annabi Ibrahim ya kwantar da ɗansa Annabi Ismail, ya kifa shi, ya ɗauko zarceci ya roƙa, ya danna, ya gigara, ya yanka, bai san ba Ismailu ya yanka ba. Sai da ya buɗe idansa kawai sai ya ga ashe fadainahu bilibin azim. Muka fanshe shi da rago wanda yake farɗeɗe. Daidai lokacin da ya danka, aka zare Ismailu, aka kawo rago aka sa, kudura da irada ta yi aikinta, bai ma san an yi ba. Daga sai da ya buɗe ya ga ashe ba Ismailu ba ne, rago ne. Daga nan sunnan layya ta zo. Da tuni ɗaya iyaye za su rinƙa yankawa, sai dai in shari'a ta sauya. Allah mun gode maka, ni'ima kan ni'ima kan ni'ima. Yanzu wata kila nan da ba mu san waye ragu ba a nan wajen. Ni dai na san da tuni na lahira, dan ni kaɗai ne namiji a gidanmu. Allah mun gode maka. Da haka akwai masu cewa a daidai wannan lokacin shaidan ya bujuro ga Annabi Ibrahim alaihi salam domin ya sa masa waswasi akan kar ya aikata wannan aiki. Da haka Annabi Ibrahim sai ya rinka ɗaukan jifa, ya rinka ɗaukan tsakuwa yana jifansa, ya rinka ɗaukan tsakuwa yana jifansa. Da haka idan an zo aikin haji, wato wannan sunna ta Annabi Ibrahim, wannan milla ta Annabi Ibrahim ita ake rayawa. An fahimta? To ka haɗe abin gaba ɗaya, Abin gaba ɗaya so muke mu fitar da ma'anar jifan shaiɗan. Da farko dai, jifan shaiɗan da mahajjata suke yi ibada ne. Ita ibada ba a tambayar hikimarta. In ka fahimta, ka fahimta, in baka fahimta ba, ka bi umarni kawai. An fahimta? Shi yasa su magabatan ma'adullahi, su abin da suke cewa ma at-tashri' at-taklifu indana tashrifu. Su duk wani abu na taklifi wanda za a ce an wajabta wa mukallafi yayi, yi kaza, kaza wajibi ne, kaza sai ka yi dole, kaza kaza kaza, suna ganin tashrifi ne a wajensu. At-taklifu indahum tashrifu, haka suke faɗa. To da haka ba a cewa duk wani abu da shari'a ta yi sai ka nemo hikimarsa ta ƙarfi da yaji. Akwai abin da ƙwaƙwalwarka za ta iya tikewa ga biransa, ba za ka fahimce shi ba. An fahimta? Don haka a nan sai ka sallama kawai. To da haka idan muka ce abu na farko ibada ce, to aikin haji ba zai cika ba sai da wannan, da haka ibada ce. Abu na biyu, wato akwai wulaƙanta shedan a cikin wannan aiki. Abu na uku, akwai bayyana saba masa ƙarara a duniya. Duk wani ma wanda yake ganin shi shedan nasa ne, ko shi yake bi, ko shi ne ubangidansa, to mu gashi yau mun tattara muna hora shi, gashi muna tir muna alatsi ne. An fahimta? Amma ba wai ana nufin shedan ne a wajen kake jifansa ba. Wannan kuma wato gaba ce mai girman gaske wacce da yawa daga mahajjata suke kuskure fahimtar haka. Dan me? Akwai wanda suke i'tiqadin cewa shedan ne a wajen. Da haka za ga wani da za ku yi browsing ku rubuta wato tara'ifu arrami bil jamarat, za ku sha mamaki. Ka hau YouTube ka rubuta wannan, ka sa tara'if na ramyul jamarat, za ka ga yadda wasu suke zuwa malam sun ci buri. Ka ga mutum ya akwai wanda sai ya ba da baya kamar rago zai karo, sannan ya rugo da gudu, ya zage dantsansa, ya wurga fas kake ji. Za ku ga irin waɗannan videos ɗin. A'a, wato abin ba haka ba ne ba. Abin ibada ne da kwaikwayo, imitating ne, kwatantawa ake. An fahimta? Saboda wancan asalin ai shi hajji ma gaba ɗaya kwaikwayo ne. An fahimta ai? Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin min qablu ko? Da haka tun daga kan tawafi da duk abin da ake yi kwaikwayo ne muke, kwaikwayo ne muke. Da haka bayan wannan akwai wata hikimar kuma, akwai hikima ta tarbiyyar rai akan bijirewa shaitan. Ko da nawa zai zo maka, ko nawa zai zo ya riya maka wani aiki mummuna, ko kuma ya zama tare da kai, to kai ƙoƙarin bijire masa, kai ƙoƙarin korarsa, kai ƙoƙarin wulaƙanta shi. To zaton a shekarar ta wuce na yi wannan bayanin akan cewa akwai abin da ake kira maqasidu shari'a, fanni ne kamar kansa wanda ke ƙarƙashin fanni ko na ce ilimi na usulul fiqh. Maqasidu shari'a, wato duk wani umarni da ka gani na shari'a akwai wani maqsidi a ƙarƙashin sa, akwai wata manufa da ta sa a yi shi. Yanzu misali kamar wannan jifan shaitan. Yanzu wanda yake jifan shaitan a zahiri, ya kamata a ce shaitan ya galaba da shi a baɗini? Bai kamata ba. To mafi girman jifan shaitan zuciyarmu. Zahiri shi kuma ana so ya reflecting ne a cikinmu, ta yadda kake wannan jifan nasa, to ka ninninka jifansa a ranka idan ya zo maka. An fahimta ai? Eh. Wan nafsu ka tifli in tuhmilu shabba ala hubbi ar-raba'i wa in taftimu yanfatimi wara'iha wa hiya fil a'mali sa'imatun wa in hiya istahlat al-mar'a fala tasumi. Wancan nake so na ja, wala tuti minhuma khasman wala hakaman fa anta ta'rifu kaida al-khasmi wal hakam. Allah saka malam Musa da alkhair. Wace wala tuti minhuma khasman wala hakaman, cikin abubuwan nan guda biyu da rai da shaitan, kakka sake gaba ɗaya daga cikin su. Ita rai wato hakamu ce, ita ce mai yankewa, ita ce mai zartarwa. Shi kuma shaidan khasmu ne, abokin husuma ne, saboda me? Ya rantse sai ya halakar da kai. Wala udillannahum, haka ne, wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adana al'ami wala na'am amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah, fala yughayyirunna khalqa Allah. Da haka ya riga ya rantse cewa sai ya batar da mu. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, muna fatan muna daga ciki.
Bayin da Allah ya tsare su gaburan shaitan, ya musu katangar ƙarfe wanda ba zai iya tasiri kansu ba. Allah ka samu a ciki. Da haka wannan shine sirri a cikin wannan rami din. An fahimta ai? Ana koya maka yadda zaka yi yaƙi da zuciyarka, yadda zaka yi yaƙi da shaitan. Kamar ita kanta Arafan ne, ka tafi ka hau kan dutse tun daga rana har ta waɗi, tun daga safiya hudowar alfujir, rana ta ƙare a kanka ta waɗi. Me ake nufi da haka? Akwai wanda ba daban wannan aikin hajjin ba, rana ba ta iya taɓa shi ba. Ko azumin na, akwai wanda ba daban wajabcin azumi ba, wallahi ba zai taɓa sanin yunwa ba a rayuwarsa, saboda yana cikin akwai gaba da baya. To komai akwai hikima ta shari'a, sawa'un mun fahimta ko mun fahimta ba, shari'a tana da maqasid. An fahimta ai? Da haka ka tafi kan dutse ka sha wahala domin nemo wani abu. Wannan yana so ya koya maka cewa ka tafi ko ina ne. An fahimta? Duk zafin sahara ba ta kai dutse ba, duk wahalar tafiya kan ƙasa bai kai tafiya kan dutse ba. Haka ne? To ko da kan dutse ne, ƙarshen wahala, tsororuwar wahala, tafi in dai ka san zaka samu abin da kake nema, tafi zuwa gare shi. Haka ake koya mana. An fahimta? Wani darasi ne, kamar samina ce Allah yake yi, wani conference ne da ake haɗa duniya don a koya musu a matsayinsu na musulmi yadda ya kamata su jajirce, yadda ya kamata su yi rayuwa, yadda ya kamata su mu'amalanci mahaliccinsu, abin da ake kira ibada, da yadda ya kamata su yi alaka da junansu, abin da ake kira mu'amala. An fahimta? Da haka akwai waɗannan hikimomi a ko'ina. Shi yasa wato za mu ga faɗin Ibnu Abbas da yake cewa ash-shaytanu tarjimun wa millatu abikum Ibrahim tattabi'un. Sai malamai suka ce wato ar-rajmu ma'nawiyyun wa laysa hissiyan. Ar-rajmu ma'nawi wa laysa hissiyan, haka malamai suka ce. Wannan jifan ana nufin wato jifan na ma'ana, kana jifan shaitan a ma'ana, ba wai shaitan din ba ne a wajen. An fahimta? Da haka wannan shine. To faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi. Wanda ya gaggauta cikin kwana biyu, yayi wannan jifa cikin kwana biyu, babu laifi, babu laifi gare shi. Haka nan wanda ya jinkirta, kamar da na faɗa a fassarar farko cewa wannan yana nuna sauƙi na addini da yalwarsa da kuma rukhsa. Da an takaita an ce lallai sai a kwana kaza ɗin nan, to dole sai an yi su. An fahimta? Haka nan idan aka tsawaita, shi ma dole sai an kai zuwa ga wannan lokacin. Amma sai aka bar abin bisa uzuri da ganin dama da niyya da ra'ayi. Shine wannan yana daga abin da ake kira wato daidaita tarafi guda biyu, al-musawat fi tarafain ko at-tasawi bain at-tarafain. A mafi yawancin lokaci za ku ga tsakanin yin abu da barin sa, inda ba mubahi ba, za ku ga ba wani abu da yake samun wannan daidaitar. Za ga mafi yawa za a ce kayi kaza yafi, amma in kai kaza yafi. Amma aya ta nassanta mana cewa da yin jifa cikin kwana biyu da yi cikin kwana uku duk ɗaya ne. Kuma wannan gaba yana daga wuraren da gaggauta abu babu zargi a cikinsa. Kusan wato akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, al'ajalatu min ash-shaytan wa ta'anni min Allah. Yin abu a sannu a sannu, ko a tu'udatu a wata riwaya, yin abu a sannu a sannu wannan daga Allah. Cikin gaggawa wannan kuma yana daga shaytan. Ai maza maza fa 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 ai da ka bi a sannu sannu shine. To amma a nan wato da sannu sannun da yi da gaggawa da jinkirtawa duk ɗaya ne. An fahimta ai? Da haka an sami wannan shine Allah ya ki gawar sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Kun ga ai rigenge aka ce ai a nan ba a ce al'ajala ba, wannan ba za ka ɗauko wancan hadisi ka aiki da shi a nan ba. Saboda me? A wajen aikata alkhairi so ake kowa ya zamo shine na farko, so ake kowa ya zamo shine na farko. Wannan shine. Da haka liman ittaqa, samun aikin haji ingantacce karɓaɓɓe kuma ya zamo mutum babu wani laifi a gare shi gaba ɗaya, wannan yana daga wanda ya yi wannan aikin cike da tsoron Allah. Tsoron Allah shi ake buƙata, ba wai jinkirtawa ko gabatarwa ba. Da wanda ya yi cikin kwana biyu da wanda ya yi cikin kwana uku, duk abin da ake buƙata gare su, su saka tsoron Allah a cikin ransu, su kyautata niyyarsu. Wa alamu anna Allah wa alamu annakum ilayhi tuhsharun. Sannan ku imani, ku kudirta cewa za a tattara ku ranar gobe zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mun samu minti nawa?
Na'am, cip cip. To ina ga mu ƙara aya ɗaya. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Na'am, okay. To bayan ko a kwana a nan saboda lokaci awa ɗaya yayi ko lokaci na ga ƙarfe 10 ta yi. To ja ƙara mana aya biyu.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Wa idza tawalla.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Wa idza qila lahu.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Allah ya ce wa nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya. Wa minan nasi, daga mutane ya sallallahu alaihi wa sallam, akwai wanda yu'jibuka qawluhu, zancensa zai burge ka, fil hayati dunya, cikin lamarin duniya. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, kuma zai shaidar da Allah akan cewa abin da yake cikin zuciyarsa shine akan harshensa, wanda kuma ba haka ba ne ba. Wa huwa adaddul khisam, alhalin shi wato mai kafiya ne a cikin musunsa. An fahimta, a cikin husuma. Wanda wannan aya ta sauka cikin Al-Akhnas ibn Shuraiq, wanda ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musuluncinsa, sannan ya rantse da cewa yana ƙaunar manzon Allah, alhalin kuma shi munafiki ne. Eh, munafiki ne. Dan me? Dan da ya bar wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hanyarsa sai je tadda gona da wasu mutane. An fahimta, ya tadda gonar mutane da kuma jajayen raƙuma. Ya tashi gonan nan daga aiki kuma ya kashe waɗannan raƙuma ɗin, ya ƙone wannan gonar gaba ɗaya. Da haka sai Allah ya saukar da wannan aya cewa wannan fa wanda ya zo wajen ka ga yadda yake, dan ga abin da ya yi a bayan idanka, bayan ya bar nan ga abin da ya je, wanda sunansa Al-Akhnasu ibn Shuraiq. An fahimta, da haka ya je wannan aika aika. To kusan a rayuwa dama akwai irin waɗannan. Akwai wanda a baki Musa, a zuci Fir'aun. Eh, zai zo idan yana maka magana zaka iya cewa ba ka da masoyi kamar sa, alhalin a baɗini ba ka da maki kamar sa. Da haka rayuwa take, haka ta gudana, ɗan adam ba iya masa shi. Zaka ce kai ta tsantsan da mutane. Eh, in soyayya ce ka bi ta a sannu, za ta iya yiwuwa wanda kake ganin ka fi so kan kowa, a wayi gari ka fi kinsa kan kowa. Za ta iya wayar gari wanda kuma kake ganin ka fi ki kan kowa, ka ji ba wanda kake so sama da shi. Da haka abi soyayya ta bayi a sannu a sannu. Eh, bawa ɗan uwa yana kuskure kuma yana yin daidai. Da haka cikin daidansa kana tare da shi, cikin kuskurensa baka tare da shi. Wannan shi wata soyayya ake so a faifaye cikinta, soyayya Allah da manzansa. Wannan ita ce soyayya da ba komai, ita ce soyayya da ba ta sauyawa, ita ce soyayyar da shukar da duk wanda yake sai ya girba, kuma duk wanda yake akan ta ba zai taɓa nadama ba duniya da lahira. Da haka mu ƙure wuta, mu ƙure nan ba a cikin ƙaunar Allah da manzansa da san jihadi a cikin tafarkin Allah, tabbatar wani addini. An fahimta. Da haka wa idza tawalla sa'a fil ard, Allah ce idan ya ba ta bi ma'ana ya bar wajen ka sa'a fil ard, sai wato tafi a ban ƙasa, liyufsida fiha, dan yayi banna a cikin ta, wa yuhlika al hartha, kuma wato ya halakar ya barnatar da dukkanin noma da aka yi wa nasla duniya. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya ƙauna kuma baya so, baya gonan, baya wato goyen bayar barna. Wa idza qila lahu ittaqillaha, idan kuma aka ce mai ya kai mai wannan barna a ban ƙasa, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, akhadhathu al'izzatu bil ithmi, sai howa wato ta kama shi. Eh, saboda me? Saboda zinubansa, sai ya ji girma, sai ya ji wato takabburanci da girman kai. Allah ce fa hasbuhu jahannam, fa hasbuhu jahannam, ya ce ku rabu da shi, jahannama ta wadace shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala bisal mihad, tar da wanda jahannama ta zama masa shimfiɗa. Allah ta kiyaye shi. Da haka wannan yana daga alama ta taɓewa, lokacin da za a tunatar da mutum Allah, maimakon ya tuna Allah ɗin, maimakon ya shiga taitayinsa, maimakon ya dakatar da abin da yake yi, ya sauya mummuna da kyakkyawa, sai ya zamo kamar ingiza shi a sai ya zamo kamar fetur aka zuba a wutarsa, sai ya ta ci balbal. Wannan alama ce ta taɓewa, Allah ka kiyashe mu. Ce da mutum ya ji tsoron Allah. Akwai wata kalma mai haɗarin gaske wanda ke yawo a bakin mutane a matsayin raha, amma ba san haɗarinta ba. Annabi yana faɗa kuwa da yawa daga abin da harasan mu take wato girba take faɗa, wanda ke afka mu cikin wuta ba mu sani ba. Shi zai ce kuffa alaika hada. Kai iyayenka ka kiyaye harshenka. Saboda me? Ko masu magana suna cewa ai wato aljaza'u muwakkalun bil mantiqi, baki shi yake yanka wuya, haka ne? Sai ka ji an ce da mutum ka ji tsoron Allah ko ka saka Allah a ranka, sai ce wai ba space. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma ce mai hadarin gaske, wanda duk wanda yake yin ta to wallahi kuka da kansa, ya tuba ya daina ta, saboda za ta iya kai shi duk wani kwazazzabo na halaka. Allah ka kiyashe mu. Idan aka ce ma ka ji tsoron Allah ko ka sa Allah a ranka, to karɓi karsuna. Ana cewa Allah, duk wani abu da kake ciki ka fita, duk wani abu da ka hau ka sauka, duk wani yanayi da kake ciki na rashin nutsuwa ka samu nutsuwa, ka da cikin hayyacinka, ka san da cewa Allah Allah ne, kuma Allah abun tsoro ne, Allah wato mai datarwa ne, kuma sannan mai kishiyar hakan. Da ka rinka roƙar ya datar da kai cikin dukkanin ayyukanka duniya da lahira. Da haka wannan shine fa huwa na'am akhadhatu al'izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam. Jahannama ta wadace shi. Ta wadace shi. Wala bisal mihad, tirda ita a matsayin makoma. Allah ga sai mu kwana nan don yaso. Na'am, a ƙara ta ko gaskiya ne lallai. Wannan shine koyarwar magabata. Ba a kwana kan azaba, ba a kwana akan azaba. Ana rabuwa ne akan rahma, a haɗu kan rahma, a rabu kan rahma. Da haka wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha mardatillah.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Masha Allah, wato nau'i ne guda biyu na mutane wanda Allah ya saba mana misali da su a nan. Kamar da na faɗa, ga sababin saukar wacce aya wacce ta gabata ta sauka ne akan Al-Akhnas ibn Shuraiq. To ita ma wannan aya ta sauka akan wato Sayyidina Suhaib Ar-Rumi, an fahimta, wanda a lokacin da ya zo hijira zai fito daga garin Makka. Kun san da cewa shi ya zo Makka kuma Allah ya yi arzikinsa a nan yake. Da haka ya zo ya shiga harkar kasuwanci, kuma da ƙarshe ya zamo daga cikin wanda ake nuna su da yatsa akan harkar arziki. To lokacin da zai hijira, sai shigan Makka suka taso suka tare hanya, suka ce ba zai fita ba. Kun san dama haka suka yi, suka riƙe wasu, suka daki wasu, suka bi wasu, cutarwa iri-iri. Akan me? Akan sun ɗayanta Allah, sun ce la ilaha illallah. Suka tare suke gaggaya mai magana, ka zo garin mu talaka fakiri, baka da komai, ka zo kai arziki, yanzu kuma kana so za ka yi wa garin butulci. Sai ya ce musu, kun san me zan ce muku? Suka ce a'a. Idan na shiryar da ku, na gaya muku inda dukiyata take, za ku banni na fita? Suka ce. Ya ce to ku je waje kaza da waje kaza da waje kaza, ina da dukiya a waje kaza, ina da kadara a waje kaza, ina da ajiya a waje kaza, duka ku je ku tarkata, na ban muku. Wannan shine get pass din Sayyidina Suhaib ar-Rumi. Sai da ya mallaka musu wannan abin sannan suka kai shi. Da ya bar su, ya kamo hanya ya tafi Madina. Yana zuwa labari ya iska shugaba sallallahu alaihi wasallam, shine wa ya faɗi maganan nan tasa ko rabiha al-bai'a Suhaibu, rabi'a al-bai'a bai'a Suhaib. Lallai Suhaibu ya sami wato riba a cikin wannan ciniki da yi da Allah. Ya sami riba a cikin wannan ciniki, ya dace a cikin wannan madalla da abin da ka aikata, gaishe ka kai ayi wa Suhaibu jin. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaba da wannan aiki wanda Suhaibu ya. Da haka sai wannan aya ta sauka.
Cewa daga mutane akwai waɗanda wa minan nasi man yashri nafsahu, akwai wanda yake ba da kansa. An fahimta? Yashri kamar yake ba da kansa fansa. An fahimta? Ibtigha mardatillah. Ainihin kalmar yashri tana nufin siyarwa. An fahimta? Bi ma'ana yake miƙa kansa domin addini ya tabbata. Ya yadda ya rasa duk wani abu da ya mallaka domin musuluncinsa. An fahimta ai? Da haka kansa ba a bakin komai yake take ballantana abin da ya mallaka. To shine Allah yake masa jinjina da cewa akwai wanda ya shiri nafsahu, yake wato ba da kansa fansa ibtigha mardatillah, dan neman yadda Allah. Wato kalmar shara tana daga kalmomi wanda ake kira da al-alfazul mutadadda. Kalmomi ne, kalma ɗaya tana ɗaukan ma'ana da kishiyarta. Ku ji wata gwaninta ta larabci. Yanzu ka ce shara ya siya, shara ya siyar, duka tana ɗauka. An fahimta? Kamar tariba, idan ka ce tariba ya yi farin ciki, tariba ya yi baƙin ciki. Idan ka ce aljaun misali, yana ɗaukan fari, aljaun yana ɗaukan baƙi, aljaunu bin nun. Me yake fassara me ake nufi? In siyabi na zance, abin da kira siyaqi. An fahimta ai? A Qur'ani kuma za mu ga irin wannan da yawa. Yanzu kalmar qur'u a Qur'ani ta zo da ma'anar haila, ta zo da ma'anar tsarki. Kamar maula tana zuwa da ma'anar ubangida, tana zuwa da ma'anar bara. Za a ce baran wani, ai wanda aka yanta, bawan da aka yanta shine bara, da kuma shi wanda ya yanta, duk maula tana zuwa da ma'anarsu. An fahimta? Kamar ka ce aljalal a larabci, abu mai girma za ka kiransa jalal, sannan abu wulakantacce ma za ka iya kiransa jalal. To shi kuma yana daga cikin wato irin zaren gwaninta na yaren larabci. Da haka mai su ibtira mardatillahi wallahu ra'ufun bil ibad. Lallai Allah mai tsananin jin kai ne ga bayansa, Allah kai mana jin kai. Allah ka sanya mu cikin waɗanda suke ba da ransu domin addini ya tabbata. Allah ka sanya mu cikin waɗanda za su iya rasa komai muddin annabi zai tabbata, muddin wannan addini zai tabbata, tutar la ilaha illallah za ta ci gaba da kaɗawa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan kuma shine sikelin da Allah ya bayar na gwada kowace soyayya. Akwai abubuwa guda takwas wanda a rayuwarmu ba mu da kamar su, sai da Allah ya lissafo su gaba ɗaya ya ce to takwas ɗin nan idan kuka kasance masu fifita san Allah da san manzansa da san jihadi cikin tafarkinsa kan waɗannan abubuwa guda takwas, to ba ku tabbata muminai ba. Abubuwan nan guda takwas su ne iyaye, ƴaƴaye, mataye, ƴan uwa, dangi, dukiya, kadara. Muna da wani abu fiye da waɗannan? Abin da za ka iya mallaka ko wani sababi ko sanadi a rayuwa, waɗannan ne gaba ɗaya. Allah ya ce to mu gabatar da sansa da san manzansa da san jihadi cikin tafarkinsa akan waɗannan, sannan muka tabbata mu. Qul in kana aba'ukum zuwa ƙarshe. An fahimta? Da haka Allah ka sanya mu cikin wanda suke fifita ƙaunarsa, suke fifita san manzansa, ka sanya mu cikin wanda suke fifita san jihadi cikin ɗaukaka kalmarka akan waɗannan abubuwa guda takwas, ka datar da mu duniya da lahira. Za mu takaita a nan, sai kuma Allah ya kai mu gobe. A yi haƙuri, muƙaddima ta sun yi mafi yawan karatun, amma gobe za mu ɗora kai tsaye. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske da mahalarta a sahun farko, liman Malam Salisu mai dala'ilu da ya sharrafa wannan mahalli mai albarka duk da yanayin uzuransu, da Malam Muhammadu, Malam Lawal da sauran yan uwa gaba ɗaya, Malam Ali, Malam Isa, Malam Isa mun haɗu masallacin Juma'a ana tare a koda yaushe, da sauran yan uwa gaba ɗaya, kowa da sunansa da laƙabinsa da gudunmawarsa a tarayyarsa da mu. Muna addu'a Allah ya saka kowa da alkhairi, da 'yan kwamiti wanda suka tsaya tun daga kan wato shirya masallaci da sauti da ɗauka. Na'am. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Dukkaninsu muna saka su addu'a. Ba za mu mance ba, kamar yadda na faɗa da farko, silar waɗannan aiki, wato waɗannan ayyuka na masallaci da makaranta da bohol da ayyukan da za su ci gaba da zuwa na alkhairi nan gaba. Akwai ɗan uwa Malam Muhammadu, Malam Muhammad Awwal, Malam Umar ko, da ɗan uwa Malam Foma, Malam Awwal da su Malam Ali, shi wane muke tare da shi a yanzu? Malam Umaru. Dukkaninsu gaba ɗaya muna saka su a cikin addu'a tun daga kan shi dakta Har zuwa kan dukkanin ma'aikatan da suka tsaya kan wannan, muna shigar da su addu'a. Muna fatan liman a saka mana su da addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zan mance ba Malam Musa Abdul Wakil, shi ma ina jaddadawa liman a saka mana shi a cikin addu'a saboda baya jin daɗi, yana fama da jikinsa, da sauran wato ƴan uwanmu mata wanda muke tare da su. Mai ɗaki na ta ce sai ta biyo ni, da haka muna tare da ita da sauran wato ƴan uwa da su ma suna wato iyayensu don su ga sun ba da gudunmawa wajen gabatar da wannan tafsiri. Kuma muna yi musu albishara ƴan uwa mata akan cewa akwai karatu na musamman wanda za a saka dan su, insha Allah za a sanar gobe da lokaci da wuri. Na san a nan ne za a rinka gabatarwa, amma za a sanar da lokaci wanda za a dinga gabatar da wannan tafsiri mai albarka insha Allah ta'ala. Allah ya haɗa mu cikin ladan gaba ɗaya. Abinda muke da daidai Allah ya samu alada, na kuskure Allah ka yafe. Malam liman sai ai mana addu'a, sai kuma a sarraha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Shi Allah ya saka da alkhairi. Lallai malamai suna faɗa mana cewa alwaladu sirru abihi. Wannan al'amari ya gagar ƙwaƙwalwa ta ta ɗauka, ballantana kuma in fahimci abin da ake ciki. Fata dai mu yi musharaka a wannan wuri domin abin da ake samu ma mu samu. Dalilin da ya sa kenan muka yi gaugawa muka rogo da gudu domin mu yi tawassuli da waɗannan bayin Allah, yardaddun Allah, wanda Allah ya yarda da su zahirinsu da baɗininsu, mun shaida haka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya biya musu dukkan buƙatunsu. Ya Allah, muna roƙonka ka tsaya musu duk inda suke, ka kiyaye mana su, ka ɗaukaka mana su, ka nuna ma duniya da su muke alfahari, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka wannan zawiya, ya girmama ta, ya sharrafa ta, alfarman sayyidul wujudi. A kowane lokaci ina alfahari da 'yan uwa sun taru a cikin Allah, cikin Annabi Muhammadu, musamman kuma a irin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu albarkan junanmu, Allah ya ƙara ɗaukaka. Muna tawassuli da suratul Fatiha kafa uku, dukkan buƙatu na alkhairi Allah shi biya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Ashe Allah ya ƙara basira da fahimta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk abin da za a karanta a wannan wuri ya zama abin da za mu yi amfani da shi, ya zama tsiranmu duniyarmu da lahira. Kuma dukkan ibadun da za a yi a wannan wuri Allah ya sa yankan wuka ne, alfarman sayyidul wujudi. Makaranta Fatiha kafa uku. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وطائنا وآسينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا، فأجبنا كما وعدتنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. بسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Insha Allah karatu mata gobe da ya kwamitin sun kammala tare-tare ne da ya za a sanar wanda malam shi yake da karatu ne saboda mata zalla insha Allah kuma za a samu saboda haka a fara yadawa zuwa mata.